نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna daɗa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, wadda cikin falalarsa da rahamarsa ya haɗa mu a wannan farfajiya na wannan masallaci mai albarka, Masjidin Tauba, wadda ya fi shahara da Zamfara, ƙarƙashin jagorancin malaminmu Malam Shehu Lere. Muna roƙon Allah ya ƙara mishi lafiya da imani. Abubuwan da za mu tattauna, Allah ya sa su amfani mu ranar haɗuwa da Allah. Kamar yadda sanarwa ya gabata, za mu tattauna ne kan abin da ya shafi hidima wa addinin Allah, hidima wa addinin Musulunci. Addinin Musulunci shine mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da ɗan adam shi. Duk wata ni'ima da ka ganta a rayuwarka, duk yadda kake kallon ƙimarta, ƙimar bai kai ni'imar addini ba. Ni'imar da Allah ya maka na addini ya ɗara ni'imar da Allah ya maka na lafiya, ya ɗara ni'imar da Allah ya maka na ci ko sha. Bukatar rayuwarka zuwa ga addini ya ɗara bukatar rayuwarka zuwa ga abin da za ka ci ko za ka sha. Yadda Allah ya nufe ka da Musulunci, ya nufe ka da imani bisa ganin damarsa, to ba abinda za ka yi godiya ma Allah da shi sai riƙe wannan ni'iman hannu biyu. Babu wani abu da za ka yi godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da shi sai riko da wannan addini. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu bisa manufar mu kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ni da bauta. Manufar halittar mu, dalilin da ya sa Allah ya halicce mu shine don mu bauta mishi shi kaɗai ba tare da mun yi mishi tarayya a wajen bautar ba.
Idan kana neman dalili da ya sa Allah ya halicce ka, dalili da ya sa Allah ya halicci matarka, dalili da ya sa Allah ya halicci 'ya'yanka, ya halicci iyayenka, shine don ku kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wannan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta shine manufar samar da mu duka a bayan ƙasa. Wannan bauta da Allah ya halicce mu don ita, to Allah sai ya shar'anta mana addinin da za mu bauta mishi da wannan addini. Manufar halittar mu shine don mu kaɗaita shi da bauta. Wannan bauta ba zai yiwu kowa ya je ya yi shi a bisa tunaninsa ba. Tunda manufar ita ce mu kaɗaita shi da bauta, to kaga kuwa lallai akwai buƙatar shi ɗin ya nuna mana yaya damu bauta mishi. Ba zai yiwu ya halicce mu shi kaɗansa ba tare da ya yi tarayya da wani a wajen halittar mu ba, ya ce kuma manufar halittar shine don mu kaɗaita shi da bauta, sannan kuma bautar ka je ka yi ta yadda ka ga dama ko yadda waninka ya ga dama. Dole shi ne zai shar'anta bautar, shi zai shar'anta yadda za a yi bautar. Wannan dalili ya sa Allah ya shar'anta mana addini. Yaya za mu kaɗaita shi? Yaya za mu bauta mishi? Yaya za mu bi dokokinsa? Yaya za mu bi shari'arsa? Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'iha.
شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, thumma ja'alnaka ala shari'atin min al'amri fattabi'iha. Allah ya ce sannan sai muka ɗora ka akan doron shari'a na al'amarinmu bisa umarninmu. Allah sai ce fattabi'iha, kabita. Kaga Allah shi ya tsara shari'ar, shi ya ɗora manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da al'ummarsa akan shari'ar. Sai ya ce fattabi'iha, kabita, wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Karka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Akwai wadda ya riƙa a ilimi da zai yi tarayya da Allah wajen ilimi? Allah ya ce wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun. Karka bi soye-soyen zuciyar waɗanda ba su da ilimi. A wani gu ya ce fastamsik billazi uhiya ilaika.
الذي أوحي إليك إنك على صراط مستقيم وإنه لذكر لك ولقومك وسوف تسألون.
Allah ya ce fastamsik billazi uhiya ilaika, kayi riko gam da abin da ake maka wahayinsa, shine Alqur'ani da sunna, shine shari'a da Allah ya yi wahayinsa ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fastamsik billazi uhiya ilaika, Allah ya ce kayi riko gam da wannan abu da ake maka wahayinsa na shari'a. Innaka ala siratin mustaqim, lallai kana kan turba madaidaiciya. Allah sai ya ce wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika, ay sharfun laka wa liqaumika. Allah ya ce shine darajarka, shine mutuncinka, shine kimarka, kuma shine darajar mutanenka, shine darajar al'ummarka. Menene kimarsa shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce addini. Menene kimar al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Allah ya ce addini. Wannan shari'a da Allah ya shar'anta mana, Allah ya ce to ku yi riko gam da wannan wahayi da muka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a, muna fahimta? Wannan addini tun da shi ne abin da Allah ya shar'anta mana don mu kaɗaita shi da bauta, Shi kadai, ba abokin tarayya. To ka sani, babu wani abu a bayan ƙasa da Allah ke da shi wadda ƙimarsa ya kai ƙimar addininsa. Babu, babu, babu wani abu da Allah ke da shi a tsakanin bayi mafi ƙima da daraja irin addini. Shi yasa Allah ya ambace shi a matsayin mafi girman cikakkiyar ni'ima. Al-yawma akmaltu lakum dinakum.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau Allah ya ce na cika muku addininku. Addini ya cika. Allah ya ce addini ya cika. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati. Allah ya ce na cika muku dukkan ni'imomina. Cikan addini sai ya lazimta cikar kowace ni'ima. Cikar addini sai ya lazimta cikar kowace ni'ima, domin duk abin da Allah ya ba ma bayi na ni'ima, in addini bai cika ba, to ni'ima ba ta cika ba. An ba wa bayi gani, an ba wa bayi ji, an ba wa bayi jinsi, saduwa tsakanin maza da mata ta hanyar auratayya a aihu. Allah ya samar wa bayi abinci, Allah ya samar wa bayi ruwan sha, Allah ya samar wa bayi oxygen da za su sheƙa su yi rayuwa. Allah ya samar ma bayi duk abin da suke ciki, amma bai ce ya cika ni'imar ba. Ran da ya cika addini ya ce to ta cika. Akwai wani abu sama da addini? Idan da iskar da za mu shaƙa ita ce mafi ƙimar abu da muke buƙata, to da Allah ya samar mana sai ya ce to na gama muku komai. Inda abincin da za mu ci shine mafi ƙimar ni'ima a wajenmu, to da lokacin da Allah ya samar mana da dukkan nau'in abinci da muke rayuwa da shi, sai ya ce to na cika muku ni'ima. Inda 'ya'ya, inda mata, inda dukiya, inda dabbobi, inda wajen zama, duka Allah bai ce ni'ima ta cika ba. Ran da ya cika addini sai ya ce ni'ima ta cika. Ka zalunci kanka ran da ka fifita waɗannan ababen da muka lissafa akan addini, domin addini shi ke sama, shi ne cikakke akan kowace irin ni'ima. Jama'a, mun fahimta? Wannan addini Allah ya shar'anta shi ne ba don ya amfana da addinin ba, sai don mu mu amfana da addini. Allah ba ya ce a yi sallah don zai ribaci sallar ba ne, ba ya ce a yi azumi don zai ribaci azumin ba ne, ba ya ce a yi tauhidi don zai ribaci tauhidin ba ne. Ya ce mu yi ne don mu mu mora.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Duk wadda zai yi alaƙa da Allah, zai yi alaƙa da addini, wallahi ya kasa kayansa kuma ya sayar. In ka ga mutum na wasa da addini, yana wasa da damarsa ne, yana wasa da dama ce da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Shi yasa a cikin Suratu Tauba duka waɗannan ababa da muka ambata Allah sai ya jero, sai ce qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum.
آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره.
Allahu Akbar.
والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce kul in kana aba'ukum. Allah ya ce ka gaya musu in dai iyayenku ne, uwa ne, uba ne, kakanni ne, wa abna'ukum, da 'ya'yanku, wa ikwanukum, 'yan uwanku, yayunku, ƙannenku, wa azwajukum, matanku, mata, mazajensu, wa ashiratuhum, wa ashiratukum, da kuma 'yan uwanku, danginku, familinku, wa amwalun iktaraftumuha, Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, da dukiya da kuke nema. Allah ce idan zaka daga ido ka kalli iyaye, sai ka ji iyayenka sun maka, su ne komai naka. Ko ka daga ido ka kalli 'ya'yanka, sai ka ji ka gamsu, rayuwa ka yi settling tunda an dace a 'ya'ya. Wa ikwanukum, ko 'yan uwanku, wa azwajukum, ko matanku, wa ashiratukum, ko danginku da familinku. Ai wani yana takama ne da familin da ya fito. Wa amwalun iqtaraftumuha, Allah ya ce ko kuma dukiya da kuke nema, kuke tattalinta, kuke tanadinta, ka ji tunda ta samu buƙata ya biya. Wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha, ko kuma dukiyarku, kasuwarku, saye da sayarwa, harkar kasuwanku da kuke tsoron tasgaronta, business ɗinka, kai ne mai kuɗin garinku ko mai kuɗin jiharku ko mai kuɗin ƙasarku, ko kai ne babban ɗan kasuwa a ɓangare kaza, kana tsoro kar a samu tasgaro ka karye. Wannan shine damuwanka. Wa masakinu tardaunaha, ko kuma wuraren zama, gidaje. Zaka ji wani ya ce yanzu in gida ne ni kan na wuce shi. A akwai sauran gida tunda baka samu aljanna ba. Baka wuce gida ba, baka wuce gida ba, baka wuce gida ba, baka wuce gida ba. Haka wani zai ce in dai gida ne na wuce maganan gida. Yalla bai, baka wuce maganan gida. Kana da buƙatar gida, kana da buƙatar gida, kana da buƙatar gida. Kabari gida ne shi ma, kana da buƙatar mai kyau, kana da buƙatar kwanciya a makwanci da za ka zauna lafiya. Idan ka zauna a wannan ginannen gidan lafiya, kabari ba zaman lafiya, baka dace da gida ba. Akai buƙatar gida, shine gidan aljanna. Wa masakinu tardaunaha ahabba ilaikum min Allahi wa rasulihi, ya zama waɗannan ababa da muka jero guda takwas su ne mafi soyuwa gare ku akan Allah da manzonsa, ma'ana akan addinin Allah. Fatarabbasu, Allah ce ku je ku yi daku, kowa ya je yi harkarsa. Mai 'ya'ya, Allah ce je ka riƙe 'ya'yanka. Mai iyaye, Allah ce kula da iyayenka. Mai gida, Allah ce kwanta a gidanka. Ɗan kasuwa, Allah ce riƙe kasuwancinka. Mai dangi, Allah ya ce ka yi alfahari da danginka. Hatta ya ati Allahu bi amrihi, har Allah ya zo da al'amarinsa. Zaka gane yadda lissafin yake, zaka gane ba wannan ne nasara ba. Saboda ka lamba ɗayanka addininka, lamba ɗayanka addininka. Kar ka yadda kasuwa ta zama lamba ɗaya, addini shine lamba biyu. Kar ka zama ofis ɗinka shine lamba ɗayanka. Kar ka zama 'ya'yanka su ne lamba ɗayanka. Wallahi kar ka zama numfashinka shine lamba ɗayanka. Za mu zo ka ji akwai wadda suka ba da numfashin saboda addinin, saboda sun san addinin ya fi musu numfashi.
Allahu Akbar.
Akwai wadda suka ba da numfashin a fansar addinin. Me yasa? Saboda sun san addinin ya fi numfashi. Ba abu mafi tsada da ke hannunmu irin addini. Wannan ni'ima da Allah ya mana na addini, saboda karamci na Allah sai ya ce kuma ku tashi ku yi aiki wa addinin. Wallahi in ba alfarma ba, ba ka da matsayin da Allah zai barka kama addininsa hidima. Wallahi man sagir, in ba alfarmar Allah ba, in ba alfarma ba, wallahi ka kasa ka shiga schedule ɗin Allah. A ce wai kana hidimar addini, wallahi baka isa ba, kimar ka bata kai ba. Wallahi ko a duniya wani mai darajan duniya, wallahi baka kai ka shiga hidimar sabgarsa ba, balle Allah.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya biya.
Idan ka ga mutum, nakan gaya ma 'yan uwa a koyaushe, in na ga mutum a cikin hidimar addini, wallahi nakan ji daɗi na yi farin ciki. Don wallahi duk wadda ka gan shi ana damawa da shi a hidimar addini, to akwai sauran alaƙarsa da Allah da bata yanke ba. A ce maka kana daga cikin 'yan kwamiti da za a zauna a kula da masallaci, wallahi sai in alfarma Allah ya maka, sai in alfarma Allah ya maka. Hidimarsa ne addinin, ya ce addininsa.
Idza jaa nasrullahi wal fath.
إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi, sai ya ce addinin Allah. To kai ka nuna wani abu ko tim ne aka ce na gwamnan ku ne ya ce ya sa ka a ciki, watakila yana ganin kimar ka ne ya sa ka.
Gaskiya ne.
Bare Allah.
Allahu Akbar.
To cikin rahamar Allah da ya tsara addinin, ya shirya addinin, sai kuma ya gayyato bayinsa ya ce su zo su yi aiki ma addinin. Babu wani sakamako ko alfarma da Allah subhanahu wa ta'ala yake yi wa bayi kamar waɗanda suke hidimar addini. Jama'a mun fahimta? Malar ruwan nan ku aji shi, za ku ɗauke mun hankali. Jama'a mun fahimta? Babu wata alfarma da Allah zai maka mafi girma kamar ya baka aiki hidima a cikin addininsa. A baka wani ɓangare a ce yau ga ka ka zauna, me aikinka? Koyar da Alƙur'ani. Wallahi sai in alfarma Allah ya maka. Sai ce kai rukun man ta'allama alƙur'ana wa allama. Jama'a muna fahimta? Saboda haka wannan addini nashi, wannan addini nashi, Allah sai ya buɗe ƙofa ma bayi su zo su yi hidima ma wannan addini. Shi yasa abubuwa ne guda biyu man ci. Na farko akwai ibadan kai ka yi addinin, akwai kuma ka yi hidima wa addini. Da yawa musulmai ba kowa ya gane wannan ba. Azuminka wannan wa kanka kake yi wa, sallarka wannan wa kanka kake yi wa, ƙiyamun lailinka wa kanka kake yi wa. To amma yanzu me kake yi kuma na addinin ya ci gaba? To shi wannan aiki na addini ya motsa, addini ya ɗaga ya tabbata, wallahi shine mafi tsadar aiki da za ka yi wajen ƙulla alaƙa tsakaninka da Allah. Ka je ka bibi Alƙur'ani da sunna, ko alfarma kaga Allah ya ma wani, galibi yana yi ne akan hidima wa addini. Jama'a mun fahimta? Saboda ka wannan aiki hidima wa addini, yada addini, tallata addini, sai ya zaɓi mafi zaɓaɓɓun bayinsa, su ne manzanninsa, sai ya ɗora su akan wannan aikin. Ko mala'ika Jibril ya fifita ne akan sauran mala'iku saboda shi aikinsa hidima ne na isar da addini. Akwai mala'ikan da lura yake da ruwan sama, akwai wadda kula yake da ɗaukar rai, akwai wadda kula yake da arziki, akwai wadda kula yake da mahaifa, akwai wadda yake kula da abu kaza. To shi kuma yana ɓangaren kula da wahayi ne, sai ya zam oga a wannan layi.
Allahu Akbar.
Jama'a mun fahimta? Karka yadda a barka a baya. Duk abin da ya shafi hidimar addini kana baya. Sallolinka, tahajjud ɗinka, tarawihinka, wannan wa kanka kake yi wa. Amma yanzu ka zauna ka yi tunani, kai me kake yi na yunƙurar da addini? Ai wannan addini da yau muke zaune a inuwarsa, ai ba a Bauchi aka saukar da shi ba. Kasan dai wasu ne suka yi dakonsa suka kawo shi inda kake. Kai me kake yi don ya matsa gaba? Me kake yi domin ya tabbata? To yana daga cikin rahamar Allah, sai ya ba da aikin yada addinin, yada addinin sai ya yi mafi girman sakamako a kai. ‘Yan uwana, bari na gaya muku, kaga ko sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wai tsaban sallolinsu da azuminsu ne suka kera kowa ba, hidima da suka yi wa addinin suka sha kan kowa.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Sauran sahabbai da Abubakar ya sha gabansu, ba ya sha gabansu ne don ya fi su yawan ƙiyamun laili ko sallah ba, a'a, ya fi su hidima ne wa addinin. Jama'a ni muna fahimta? Ko manzanni Ka je ka duba duk ta'arifin da aka yi na manzanni da annabawa, meye bambancin su? Sai ka samu abinda manzo ya ɗara annabi da shi wani aiki ne akan isar da saƙo. To wannan dama da ya fi shi, sai darajarsa sai ta ɗara tashi. Ka duba ulul azmi minar rusul, mafiya darajar manzanni, ka duba aikin da aka basu. Ka duba Annabi Nuhu yana cikinsu, to ka dubi dagar da aka ja da shi. Shekara 950 yayi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما، إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
To Annabi Musa ma yana cikin ulul azmi min rusuli. To ka dubi Annabi Musa yadda aka yi dagar da'awa, aka faro ta tun daga su Fir'auna, su Hamana, su Karuna, su Samiri, duk wani maras arziki, haka Annabi Musa ya bi hanyar ya wuce ya isar da saƙon Allah. Annabi Isa yana ciki, Annabi Ibrahim. Kasan in dai ana maganar tauhidi, in ka zo kan Annabi Ibrahim ka tsaya.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ga mai gida sallallahu alaihi wasallam. Kowa a cikinsu ana ɗiba mai kaso ne a ce tare nan, shi sai aka ce duka al'ummar ka tare.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu
Kun ga inda ake samun daraja? Wallahi karka naɗe kafa. Wannan addinin ka tashi ka san inda za ka sa hannu kai ma wajen hidima wa addinin Allah. Kar ka ɗauka zamanka a gefe kana lazimi ya wadatar. Ka yi lazimi kuma ka kalli yanzu kai wani gefe da ka sa hannu wajen hidimta ma addini. Ina rantse muku da Allah, ba wata hanya da za ka samu kusanci da alfarma da yardan Allah mafi kusa kamar shiga cikin hidimar addininsa. Shi Allah akan addininsa jallayi ne. Yanzu ka je ka bi Alkur'ani, ka bi sunna, wai don tsantsan mutum ya ce ba zai bi Allah ba, ba ruwan Allah da shi, sai an haɗu ranar kiyama. Amma in ka ce za ka taɓa mishi addininsa, ba za ka zauna lafiya ba. Duk su Fir'auna da kaga sunansu a Ƙur'ani, su Hamana, su Abu Lahabi, addinin su ka taɓa. Shi addinin nan ba abin da ya fi mishi addininsa. In ka ce ba za ka bi shi ba, je ka yi duk abin da ka ga dama, i'malu.
Allahu akbar.
Ka je ka yi abin da ka ga dama. Kullun ya amalu ala shakilati.
كل يعمل على شاكلته فربكم هو أعلم بمن هو أهدى.
Allah ya ce ka dubi duk direction da ya maka ka bi, amma in ka taɓa addini to za a ɗaga sunanka a yaga. Sannan duk wanda ka ji an ce radiyallahu anhu wa radu, radiyallahu anhum wa radu anhu, to ka je ka duba za ka ga aikin da ya yi sadaukarwa ne wa addinin Allah. Jama'a muna fahimta? Ka tashi, ka tashi ka yi hidima wa addini, kuma ka dubi addini saboda ƙimarsa da darajarsa. Ubangiji sai ya tsara cewa duk wadda zai nemi kusanci, kai ka tashi ka yi hidimar yaɗa mishi addininsa. Shi yasa wurare da yawa a cikin Alƙur'ani in ka ga an jingina abu zuwa ga Allah, to da ka samu sau da yawa ana nufin addini ne, irin su in tansurullaha.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, in kun taimaki Allah. To in kun taimaki Allah, mana in kun taimaki addinin Allah. Shi Allah in ka taimaki addininsa kawai shi ka taimaka.
Na'am.
Ashe kenan in ka cutar da addini, cutarwanka Allah ka nufa da shi, amma cutarwanka kanka zai koma. Sai ya ce wala yansurannallahu.
ينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Wala yansurannallahu man yansurhu. Allah ya ce wallahi Allah zai taimaki wadda ya taimake shi.
To wanda ya taimake shi nan shine wanda ya taimaki addininsa. Jama'a, mun fahimta? Manufar halittar mu shine ta Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Tunda mun yarda akan wannan manufar Allah ya halicce mu, to dole mu jira yaya za a yi mu bauta mishi. Hanyar bautan shine wannan addini da ya shar'anta mana. Wannan addini da ya shar'anta mana shine mafi tsadan abu a gunsa, domin inda akwai abun da ke sama da addini a gunsa, to wannan abun da ke sama da addinin zai nuna mana. Jama'a, mun fahimta? Sai ya nuna mana addini. Wannan addini sai ya ce to ku shigo kuma addinin hidima saboda a muku alfarma. Wato yan uwana masu albarka, inda kun gane, kun fahimci kimar addini, yadda Allah ke son addini, yadda yake alfarma wa masu hidima wa addini, yadda yake fatattaka masu yaƙar addini, kai kuma sai ya ganka kana hidima wa addinin, ai da ka gane matsayinka. Kai ba ka tsayu ne kawai kai addinin ba, a'a, kana ma hidima wa addinin. To duk wadda ka ga ya ɗagu ya yi sama ya kai ƙololo wajen alaƙa da Allah, to ka je ka bi ƙasa, za ka ga hidimar da ya ma addininsa. Shi kuma Allah ba da ka mishi, wallahi shi kuma ya barka ba, don rantsuwa yayi: in tansurullaha yansurkum wala yansurannallahu man yansuruhu. Kai ka tsaya kama addinin hidima, kai kuma hidimar ka ya tashi ya zura maka ido, ba zai yiwu ba. Ko mai karamci ne a cikin mutane baya haka. Tunda ya ce ka taimaki addininsa, ya kuma ce taimakon addininsa taimakonsa ne, ka yi hidima wa addinin, kai kuma ya sake ka, baya yiwuwa. Allah baya haka, Allah baya haka. Shi yasa duk wanda kai a ganinka bai kai ba yana shiga hidiman addini, sai ya zama wani a wajen Allah, sai ya zama wani a wajen Allah. Hatib Ibnu Abi Balta'a, close door meeting annabi yayi da sahabbansa, yana ciki, akan za a shiga Makka, za a shiga Makka, domin Makka waje ne da manzon Allah ya fi ƙaunarta, yake sonta. Ran da zai bar Makka sai da ya ce, ke ce wallahi mafi soyuwan ƙasa a wajen Allah. Hatib Ibnu Abi Balta'a sai ya rubuta leta, sai ya tura wa mutanen Makka cewa ana shigowa.
La ilaha illallah.
Sai aka Allah ya tsinkayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sai ya tada Talha da Zubair da Ali bin Abi Talib, in ba na manta ba. Sai ce akwai wata mata da aka bata leta za ta kai a fallasa shirin da muka yi na shiga Maka, ku bi ta ku je ku karɓo letan. Kaga da Sayidina Ali da Zubairu da Talha, wallahi ko ifiritu aka ce su karɓo takarda a hannunsa da za su karɓo. Ko ifiritu aka ce su karɓo takarda a hannunsa da za su karɓo. Manzon Allah ya ce masa Sayyidina Ali karɓo takarda a hannunka, kai tsammanin ba za ta karɓo ba?
Allahu akbar. Allahu akbar.
Suka tafi suka tsare ta, tana dab da shiga Makka. Ba mu takarda, ta ce ba takarda. Suka ce ki ba mu ko mu cire takarda. Annabi ya ce akwai takarda, kuma wani ya ce mana ba takarda. Ta cire takarda ta basu. Aka zo aka buɗe takarda, ana buɗewa sai ga takarda daga Hatib Ibnu Abi Balta'a. Lokacin da aka buɗe aka karanta letan yana wajen. Annabi ya ce, ma haza ya Hatib? Ya ce mishi, Hatib, me ya faru? Umar ya ce, da'ani adriba unuka. Ya ce, manzo barni in cire kansa. Hatib ya bijiro da uzurorinsa, ya faɗi dalilansa. Annabi ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne. Da Umar ya ce da'ani adribu unuqa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, innahu shahida Badara.
Allahu akbar.
Wa ma yudrik la'alla Allahu tala'a ala ahli Badarin faqala i'malu ma shi'tum. Annabi ya ce ai ya je Badar.
Allahu akbar.
Waye sanar da kai? Ko Allah ya tsinkayi abin da ke cikin zuciyan 'yan Badar, ya ce ku je ku yi duk abin da kuka ga dama, alfarmar da ya ci.
Shine ya je yaƙin Badar. Wato inda zaka gane in kama Allah sai ya maka, tun da ya je ya kare mishi addininsa, a nan sai aka ce an yafe mishi.
Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ya je Badar, kafirai ne kusan 1000, musulmai ba su wuce 300 da ɗori ba. Haka musulmin suka tsaya suka sadaukar, aka yi, aka yi buga in buga, Allah ya ba da galaba wa musulmai. Allah ya ce musu duk abin da kuke so ku je ku yi, ku yi, na yafe ku. Annabi ya ce innahu shahida Badar.
Akbar, Allahu akbar.
Kun ga yadda Allah yake alfarma? To ka je ka ga duk wanda ya samu wata alfarma, za ka samu hidima ya yi wa addinin Allah. Karka na da kafa, an baka dama, ga masallatai a anguwanku, ga makarantu a anguwanku, ga maguzawa a kewaye da ku, ga komai wadda duk ta inda ka sa kai za ka yi wa addinin Allah hidima. Karka je ka ƙara rayuwarka akan neman abinci. Ka san wani duk dabaransa da wayonsa a duniya na neman abinci ne, kuma in shekara 1000 da ka yi a duniya, abincin nan ba za ka bar nema ba. Ran da za ka mutu ma sai ka ba da cefa ne. Yana karewa ne? Ga munan da dattawa a nan, wane ne don ya shekara 60 aka ce to yanzu cefa ne ka yi ritaya? Babu.
Babu. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ka tsaya ka yi hidima wa addini. Sannan wannan hidima wa addini shela Allah ya yi a Ƙur'ani: ya ayyuhal ladhina amanu kunu ansarallah kama qala Isa ibn Maryam lil hawariyin.
الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله؟ قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة، فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ba da mu ba kenan. Allah ya ce kunu ansarallah, ku zan mataimaka Allah. Ai kun gane language ɗin, ku zan mataimaka Allah, ku zan mataimaka addinin Allah. Domin shi in ka taimaki addinin sai ce shi ka taimaka. In ka taba mishi addinin sai ce shi ka taba. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zan mataimaka addinin Allah. Wannan roƙon ba Allah ne yayi da kansa ba? Kunu ansarallah, ku zan mataimaka Allah. Allah, yaya za mu yi mu taimake ka? Ce ku taimaki addini na. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, Allah ya ce kamar yadda Annabi Isa ɗan na Maryama ya ce ma hawariyawa, su ne manyan makusantan almajiransa, man ansari ilallah, ya ce musu wa zai taimake ni a cikinku zuwa ga Allah? Ma'ana wa zai taimake ni a cikinku wajen yada addinin Allah? Qala al hawariyuna nahnu ansarullah. Hawariyawa suka ce za mu taimaki Allah, ma'ana za mu taimaki addinin Allah. Yanzu wannan lafazi kawai a ce taimakon addini, Allah ya yarda ya ce taimakonsa ne, ya kamata a ce ka wuni baka yi taimakon ba. Kawai ya ce ga wani abu in ka yi, ba fa ka yi wa bawansa ba ne, ba ka yi wa bayinsa ba ne. Mansura ya ce in ka yi kaza ka mini, kuma yana son abin, kuma don Allah kana da dama ka yi. In Allah ya buɗi ƙirjinka, ya kamata ka yi sake da hidima wa addininsa, tunda ya ce hidima ne wa shi. Kalal hawariyun, hawariyawa suka ce nahanu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, ma'ana za mu taimaki addinin Allah. Suka tsaya aka yi aiki, Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya yi aiki da su wajen yada addinin Allah. To aikin da suka yin, mu ma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam mataimaka Addinin Allah. Yanzu za ka iya samu ruwa ne da za a yi alwala da shi sai ya ƙare, lokacin sallah ya yi babu ruwa a masallaci, kuma ga al'umma a kewaye da masallacin.
Allahu akbar.
Sun san inda uwar 'yan take? A'a.
Na'am. Allahu akbar.
Jama'a, mun fahimta? Da muka ce alfarma da Allah ke yi akan hidiman addini, wato ka duba su sahabbai da muka ambata. Allah, ina jin a Suratul Hashir ne, yace lil fuqara allazina ukhriju.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
نعم. Allah da ya zo yana magana akan dukiyar fai'u da yadda za a raba, sai ya ce lil fuqara'il muhajirin, sannan a ba da ita, a ware kaso ga fakiran muhajirai, talakawa cikin muhajirai, allazina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, wadda aka fidda su daga cikin gidajensu da dukiyarsu. Ba sun yi hijira ba? Ukhriju min diyarihim wa amwalihim. Allah sai ce ya bata gona fadalan minallahi wa ridwana. Sun yi wannan hijiran suna masu neman falalar Allah da yardan Allah. Su aikin da sahabbai suka yi, ba su ne suka ce don Allah muka yi ba, Allah ne ya ce don ni suka yi.
Allah kenan.
Ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna masu neman falalan Allah da yardansa. Ku ji, sai yace wa yansuruna Allah wa rasulahu, suna masu taimakon Allah da manzonsa. Kun ji inda suka kere din? Wa yansuruna Allah, wa yansuruna Allah kan ai kun san abin da suka yi, wa rasulahu, da manzonsa. Shi kuma duk in mutum duk dukiyarsa da familinsa da su kare, ba wanda ya isa ya isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai komai ya kare na wani. Allah ce to kun ji abin da fakiran muhajirai suka yi. Ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Su ma suna masu taimakon Allah da manzonsa, taimaka ma addinin Allah, yaduwar addinin Allah. Saboda haka bayin Allah, ba ƙaramin arziki bane, ba ƙaramin rabo bane wallahi ka samu kanka cikin hidima wa addinin Allah. Mun zo nan za mu shigo masallaci, matasan da muka samu ana ta kici-kici. Wallahi abin da ya faɗo min, yadda malam ɗazu muke taɗin da ku ne a majalisi, yadda malam ya yi ta ƙoƙari yaya za a zo a yi karatu. Kaga su masu sauraro ba su san yadda abun ya kasance ba, shi kuma iya damuwansa jama'ar da yake jagoranta a zo a musu wa'azi. Ba bai iya ba ne, ba zai yi ba ne, ba abin da aka faɗa ɗin baƙo ne a gunsa ba, amma dai idan wani ya zo ya faɗa, yana kyautata zaton sabon fiska zai iya ba da wani saƙo. Duka galibi ana can ana bacci, ya je ya buga, a yi waya, a yi kaza, a yi kaza. Me ka waƙa? So ya ga addinin ya motsa, so ya ga bayin Allah. To yadda malam ya yi ta wannan movement ɗin, wala yanzu haka wani yake wannan kai kawo ɗin na gayyato mawaka. Haka ne ko ba haka bane? Haka ne. Wani mawaki ne za a gayyato, ana tambayan shi wani time yake da shi, ya ce lokaci kaza ba zai samu zuwa ba, lokaci kaza ne zai zo. A zo a yi meeting, a yi adjusting, a je a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Mota guda za a tayar, wani mota biyu, a tafi wata jiha a je a yi zama da wani mawaki. Ana so a gayyace shi, ko za a yi birthday, ko za a yi wani biki, ko da a yi kaza. Ya ce musu a bare samu zuwa ba, a lallabe shi, a roƙe shi, a ce mishi ya zo don Allah, ko awa 4 ya samu ya yi ya wadatar, ya faɗi abin da za a bashi a bashi, kuma don kasada ku sake shiga mota ku dawo. Kasada mana.
Ka je gayyato wannan tsiyan, ka zo ka mutu a hanya, idan wala kiri ya tambaye ka, haka ne mana.
Allahu Akbar. Allahu
Za a tambaye ka ko ba za a tambaye ka ba? Allah ya ce an zo karɓar ran mutum, za a tambaye shi a ina ka yi rayuwa, daga ina.
Na'am. Allahu Akbar.
Aina ma kuntum.
Allahu Akbar.
To haka ne, saboda ka ma'abucin alkhairi ma'abucin alkhairi ne, ma'abucin sharri ma'abucin sharri ne. To amma haka gaskiya da ƙarya dama suke yi. Masu barna suna kullawa, masu alkhairi suna kulla nasu.
Allahu Akbar.
To ka tashi, addini yana buƙatar ka. Kar ka kalli shekarunka, kar ka kalli tsufanka, kar ka kalli talaucinka. Allah ya buɗe ƙofa a musulunci, ko kai makaho ne, akwai inda za ka yi hidima wa addinin Allah. A sahabban san akwai makafi ko babu? Sun yi hidima wa addini ko ba su yi ba? Sun yi. Akwai talakawa wadda ba su da shi, wani saboda rashin abinci yakan sa dutse a cikinsa ya ɗaure don abun ya lafa mishi. Ya yi hidima wa addini ko bai yi ba? Ya yi. Yana da masu arziki ko babu? Arzikinsu ya hana su hidima wa addini? To dalilin wannan darasi namu, yan uwa, shine saboda mu zaburar da kanmu wallahi wajen hidima wa addini. Ka dubi ta hanyar da kai ma za ka sa hidima, za ka sa hannu wajen hidimta ma addinin Allah. Ka sani babu wata hidima da za ka yi a rayuwa mafi tsada da za ta ɗaga darajarka duniya da lahira irin hidimta ma addinin Allah. Irin hidimta ma addinin Allah. Ka tashi ta kowace fiska. Yanzu Khalid ibn Walid, shi ko hadisi ɗaya bai rawaito ba. Me yasa? Ya ce shi faɗa ya iya, kuma da faɗan ya taimaka wa addini.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Inda a je yaƙi yana gaba.
Na'am. Allahu Akbar.
Ya ba da guduma ko bai bayar ba? Annabi sai ya nuna wannan, ya ce in kaza kuke buƙata ku samuwa ne, in kaza kuke buƙata ku samuwa ne, in kaza kuke buƙata ku samuwa ne. Kowa da wannan baiwar sanyai hidima wa addini. Yan uwana masu albarka, wallahi kar ka zauna, lokaci ba zai jira ka ba. Kar ka zauna, lokaci ba zai jira ka ba. Kar ka zauna sai an je lahira ka ga sakamakon da ake ba wa masu sharan masallaci, ka zo kana ciza yatsa. Ka yi abun da kai ma da ka iya. Addini yana da buƙatar ka, amma ka sani ko ka yi ko baka yi ba fa za a yi. Ko ka yi ko baka yi ba, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum.
ويستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
To ko ka yi ko baka yi ba kuma da a yi, wanda ma ka tashi ka yi. Ai dai ka san ba kai ka kawo musulunci Bauchi ba. An kawo ko ba kawo ba? An kawo. Ka duba duk masallatan anguwanku ne, masallaci ne kasa 20,000 a ciki. An yi ko ba a yi ba? An yi.
Na'am.
Da a fasa yi? Ba da a fasa ba. To tsaya kawai kai ma ka yi abin da za ka iya. Muna roƙon Allah ya tabbatar da mu akan ayyukan alkhairi. Allah ya tabbatar da mu akan imani. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Malam Shehu Lere da sauran jagorori na wannan masallaci da kwamitin masallaci da dukkan 'yan uwa da ake gudanar da al'amuran addini da al'umma, muna roƙon Allah ya ƙara ma rayuwarku da zurriyarku albarka. Waɗannan ayyuka Allah ya karɓa mana, ya sanya mana cikin mizanin ayyukan alkhairanmu. Laifuffukanmu Allah ya yafe mana. Allah ya mana rahama da aljanna ranar haɗuwa da shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.